السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 20 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 15 ga watan 12 shekara ta 2000 miladiya. Kafin mu fara, akwai waɗansu takardu a hannuna da wani ɗan uwa ya gabatar min dan in karanta a natsayin zo in yi masa bayani. Takarda ta farko tana bayanin shakku kan adadin rakawo'i na sallah da kuma yadda za a gyara su. Takarda ta biyu tana magana akan sallah ta musamman da ake yi domin neman biyan buƙata, da kuma shakku waɗanda ba sa cutar da sallah, haka nan kuma sujadar rafkanuwa da sauransu. To gaba ɗaya da takardar ta farko da ta biyun an buga su a wata maɗaba'a da ake kira Almahadi Press a Kaduna. Almahadi Press a Kaduna ita ta shirya kuma ta buga. To gaba ɗaya bayanin an gina su ne akan mazhabin Shi'anci. An gane ko? Musamman ma ita sallar da ake magana, sallar buƙata din, wata sallah ce da idan kana neman biyan buƙata za ka yi raka'a biyu, za ka karanta kaza, za ka karanta kaza. To a ciki akwai sujada akan kuncin dama da sujada akan kuncin hagu. Shi'anci ne wannan tsabagen. Saboda haka duk wanda ya ga irin wannan takardar, musamman ku yi izina da waɗanda suka buga din Almahadi Press. Daga jin Mahadi dama aqida ce ta Shi'a, ko da ke akwai Mahadi a littattafan musulunci, amma ya sha bamban da ma'anarsa yadda yake a Shi'anci. Ina fatan yan uwa za su ɗauki izina game da wannan. Wannan kuma wata kalanda ce, ko da yake ta riga ta wuce tun 94 ce. To amma dai abin da ke ɗaukar hankali a jiki lafazin "kullu am wa antum bi khair", wanda Laraba sun saba bugawa a jikin kalanda ta Larabci, wato kamar ana barka da shekara. To amma daga baya wata aya ce wadda aka ciro ta a Bible, saboda haka su kuma Kirista ne suka buga don yaudarar mutane. Saboda haka ita ma irin wannan kalandar idan an gani sai a faɗa ku, saboda Kirista ne suka buga. Kaga anan ma sun yi quoting din aya, anan ga ta a Larabci, anan kuma sun yi quoting ɗinta a cikin harshen Turanci, wanda idan mutum bai sani ba, shi abin da zai ja hankalinsa rubutun Larabcin da "kullu am wa antum bi khair", bayan ko laysa hunaka khairun fi hadhihi alwarqa, babu alheri ko nufi ko ba. Ina fata an fahimta. Abu na uku kuma sai waɗansu waɗanda suke magana akan yan agaji waɗanda suke sa uniform. Waɗansu suka ce wai shi uniform ɗin nan yahudanci ne. To shine wanda yake neman ƙarin bayani, shin sanya uniform ɗin nan dan ayyukan agaji ƙarƙashin ƙungiyoyi na addinin musulunci kamar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da kuma na Jama'atu Nasrul Islam, wanda dai su ne galibi ake gani nan masallaci, wai sanya wannan din yahudanci ne? Maganar cewa sanya wannan yahudanci ne jahilci ce. Maganar cewa wato wannan din kamar ya ci karo da addini, ko dai jahilci ko son zuciya. Abinda ake lura da tufafi na kayan agaji don su bambance su da sauran mutane, tunda aikin da suke na gadi ne, jama'a su ba su haɗin kai. Domin idan aka ce wani zai zo ya aikin gadi a cikin kayan gida ba tare da wani abu ya bambanta shi da sauran ba, to abin da zai faru shine sai ma ɓarawo ya zo ya ce shi ma gadin zai yi. Kaga ba za a gane shi, kaga barna ta riga ta faru, sai a baiwa kura ajiyar nama ba tare da an farga ba. Wannan kenan. Sannan dai kawai abin da za mu faɗakar dangane da tufafi waɗanda 'yan agajin mu suke sawa, kawai abin da za su kiyaye, su kiyaye yin zanzaro. Sai su ɗauka kaftani doguwa wadda ba ta yi buƙatun zanzaro ba, don saboda a cikin zanzaro ɗin za ga yana bayyanar da surar jikinsu da suran al'auransu, ko ga ɗawa mutum sun bayyana ko kuma suran al'aurar ma ta bayyana. To wannan bai dace ba, sai dai su yi ba tare da zanzaro ba. Sannan kuma a kiyayin dogon wando wanda zai wuce kasa da idon sawu. Sannan kuma wajen hula za a iya sa hula, to amma akwai waɗanda ko mukami ne sai sa wata hula mai gashin kaza. Saboda haka duk dan agaji mai hula mai gashin kaza, dan Allah sai ya cire gashin kaza. Ina ba ta an bayyana. Ina ga idan an yi wannan, insha Allah babu komai, kayan ku ba wanda yake sun ci karo da addinin musulunci, sai dai mutum yana jahilci. Domin al'asali shine alhil, wanda ya da'awar haramci sai a ce kawo dalilin da ya haramta. Kai da kai da'awar halacci baka bukatun dalili, amma wanda ya da'awar haramci, to dama al-haram shine ma ja ala ghairi al-asl, ma ja'a ala khilaf al-asli, Abin da ya saba asali, tun da ya saba ma asali yana buƙatar dalili. Wa kullu ma khalafa al-asla yahtaju ila dalil. To duk wanda ya da'awar haramci sai a ce kawo dalilin da ya haramta, nassi na Qur'ani ko hadisi daga manzon Allah. In babu kuma to shikenan sai kai shi. Allah gane da mu.